Wato fa shi harkan scholarship ɗin nan, kusan wanda yake so a yi da shi, wanda ya nuna naci kuma yake matukar son abun kuma ya shirya cewa zai yi saboda shi wannan abun ne kaɗai yake ganin a matsayin mafitansa a rayuwa, abin da zai fitar mawa kansa kitse a wuta kuma ya fitar wa al'ummarsa, dole to sai ya saka jiki. Kuma kamar yadda na faɗa, ana iya waiving application fee, sannan ana iya samun scholarship na rubuta IELTS, ana iya samun scholarship na rubuta GRE, sannan ana iya samun scholarship wani lokacin ma wanda ake ba mutane kuɗi su je su biya application fee. Duk da cewa waɗannan shirye-shirye wanda ake yin su kaman locally a nan gida, wani lokacin ana samun attajirai ko mutane ire-iren mu masu yin content na scholarship da sauransu, wani aka ɗan haɗa initiative a ganin da za a nemo kuɗaɗe a gurare daban-daban, sai a zo a rinka supporting waɗanda kamar an ga cewa akwai alamun cewa suna da dedication, sai a ba su ɗan rabin kuɗi ko kuma cikakken kuɗin domin su je su samu passport ko su yi waɗannan jarabawan da na faɗa ko kuma su biya application fee. To amma da duk yanzu tukunna ba mu isa wannan matakin ba. Na san daga yanzu a fara zuwa na mu message da sauransu, ban kai in fara ba da irin wannan tallafin ba, amma dai mu ci gaba da abubuwa, mu ci gaba da samar da kamar movement, mu ga in muka samu labarin inda ake bayarwa ko gasa da ake yi wanda mutane za su yi zuwa je su nema, sun yi sa'a suka samu, sai su je su samu, to sai mu yi. Amma dai zuwa yanzu kawai na sanar mana ne da cewa ana samun shi ma kamar dan tallafi da mutum zai je rubuta waɗannan jarabawan domin ya samu ya cire kitse ya wuta wa ƙasa da wa kansa. Da fatan Allah ya taimaka.